أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن كل مختوم الهاتم الختم أبو العباس شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة أبو إسحاق باي برمينيس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاجي الشيخ الأعظم الذي بارك الله فيه صاحب أسرار رسول الله في الظاهر والباطن أبو الكنسوس وأم الخير كاكين فدا الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. القائل: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول خاتم النبيين. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wanda a cikin ikonsa da ganin damansa da yardarsa ya nuna mana wannan lokaci mai albarka na 4 ga watan Ramadana, hijira Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1443, daidai da 5 ga watan April 2021 miladiya, 2022 miladiya. Kamar yadda masu kallon mu da masu saurare suke gani ko suka gani a rubuta cewa raddi ne da warware mashakil, ƙarairayi da kuma sharri na wani mutum da ya fito a Niger, wanda yake da'awan cewa farko ya fara da'awan shi gausin zamani ne, kuma ya zo ya wuce haka ma sai yake inkarin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma Mustafa ne a jamhuriyar Nijar, jihar Dosso, ƙaramar hukumar Gashime ko Gyashime a garin Lokoko. A garin Lokoko yake, ana ce masa Mustafa, ina gani kamar haka. Wanda akwai ‘yan uwa da suke ta maganganu a kai suna sun turo min da maganansa, akwai odiyonsa tare da ni yanzu haka, yana cewa wai Annabi Isa, uzubillahi, wai Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam wai ɗan Allah. A nan dai inda za ku gane cewa jahili ne, kwata-kwata bai da alaƙa da ilimi. Ba a taɓa yin gausin zamani jahili ba, ba a taɓa yi ba. Kuma ba a taɓa yin mai da'awan malanta kuma jahili bai san addini ba. A bincike ya tabbatar da cewa mutumin ba shi da karatun addini. Farko, a wata majiya cewa an ce da almajirin shi Abubakar Cota ne, da sai fara waƙe-waƙe na ɓatanci na batsa marasa kyau wanda suka keta shari'a. Shi Abubakar Cota radiyallahu anhu sai ya hana shi, ya kira shi, ya mai nasiha, da ya ƙi bi, sai Shehu radiyallahu anhu ya kore shi daga wannan tafiya ɗin. Sai ya kore shi da gidansa ko daga cikin muridansa. Kamar yadda ya tabbata, duk mutumin da ya fito da ɓanna ana mai nasiha, da aka mai nasiha ya ƙi, to ana masa rudud. To, wannan mutumin An ce yana da mabiya kusan 1000 a yanzu haka a wannan ƙauyen, wanda har ya kai matsayin da ya canza ma garin suna, cewa sunan garin yanzu Tudun Faila. Tudun Faila, in ji su wai Faila. To daga jin kaji an ce Tudun Faila, ka san babu alaƙan ilimi tare da shi kwata-kwata. Jahili ne. Ɗayan biyu, ko wakilin Kiristoci ne suna biyansa, ko kuma shaiɗani ne kawai ya bayyana. Da suna da'awan cewa akwai ‘yan Isa zahiran ko, wanda ƙarya ne. Babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a hotonsa da na posting yana da aka post na posting shine yana magana cewa shine mai huɗuba ma ga annabawa, yanzu ma ba lokacin Annabi Muhammad ba, lokacin sa ne shi. Ka gani daga nan za a gane cewa ƙarya yake yi, ya saba Qur'ani, ya saba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bari mu play ɗinsa mu ji abin da zai faɗa tukunna kafin sai a ba shi amsa insha Allah tabaraka ta'ala.
Sirri ne daga wurin Allah. Sirri ne daga wurin Allah.
Kenan Maryam ma ba ɗansa ba ne.
Kenan Maryam ma ba ɗansa ba ne.
Ta yi mamaki.
Ita ma ta yi mamaki.
Ba ta samu.
A ce za ta samu ɗa.
Ba tare da
Ko ba tare da wani namiji ba.
To wurin wa aka ce Wurin wa Wurin Jibril ko wurin wa?
To wurin wa aka ce? Wurin wa Wurin Jibril ko wurin wa?
Wurin wani mala'ika.
Wurin wani mala'ika ta cikin mala'iku. Wurin Allah
ne. Tana kayan ciki awa 2 a
haihe. Ko mace tana kayan ciki awa 2 a haihe shi.
Eh? Sai in ya zama ɗa.
Sai in ya zama ɗa.
Aka samu abin ya zama ɗa.
To ni aka samu ɗa.
Da wurin Allah.
Da wurin Allah.
To Annabi Isa dai ɗan Allah.
To Annabi Isa dai ɗan Allah ne. Ɗa ne amma kuma na Allah.
Ina kai ma ɗanka in kace ɗanka ne kai ka yi sabo.
Ina kai ma ɗanka in kace ɗanka ne ka yi sabo.
Kai to.
Ka saboda haka.
Cewa rana za ta hito yamma.
Kun ji abin da ya faɗa. Ya faɗi kaita kaita summa kaita, wanda alama ne ta nuna cewa jahili ne, bai san Qur'ani ba, bai san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ubangiji tabaraka ta'ala na faɗa a Qur'ani, wannan abin da yasa za a kula shi, lalle wajibi ne a mai rudud saboda mabiyansa. Shi kam dai ina ganin halakakke ne, ya halaka. Amma muna masa addu'an Allah tabaraka ta'ala shirya shi ya dawo kan addinin musulunci. Wannan kalman ta fita da shi a musulunci, kada yanke ya fita a musulunci. Allah bai da kishiya, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ba a haɗa masa kishiya, ba a sa masa wani a matsayin abun bauta, babu, haramun ne. To a nan sai mu koma cikin suratul Maryam. Ubangiji tabaraka ta'ala faɗa Qur'ani cewa wazkur fi kitabi Maryam iz intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiyya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiyya. Annabi Isa alayhi salatu wassalam Abdullahi ne, bawan Allah ne. Ubangiji tabaraka ta'ala faɗa cikin Qur'ani yana cewa, wazkur fi kitabi Maryam. An gaya wa Zakariya da Yahaya da Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Musa da Haruna da Isma'ila da Idris, ku tuna, uzkur, ku ambaci, uzkur Maryam, ku ambaci Maryam, kazalika ma haula'i, tare da wa'annan, wa hiya imra'atun walakin wasafaha Allah tabaraka wa ta'ala bi sifatir rijal. Wato wata mace ne wanda Allah tabaraka ya wasafa ta, yayi bayanin ta da suran namiji. Sayyida Maryam tana zaune a cikin masallaci na Zakariya alayhi salatu wassalam, tana cikin masu sujjada da masu ruku'i.
Yace izin tabazal min ahliha makanan sharqiyya, ay tazalat fi makanin nahwi sharq min dar, ashat 13 sanatan fi darfatin fawqa al-mihrab fi masjid Zakariya, ma ra'at rajulan qat. Sida Maryam ta yi rayuwa a masallaci kamar na faɗa mana, wanda lokacin da ta kai matsayin haidanta ya fara zuwa, ta yi shekara 13 a wannan masallaci tana ibada. A lokacin da haidanta ya zo, to tana so ta je ta yi tsarki. Lokacin da haidanta ya yanke, sai ta juya ta kalli yammaci, ta tafi akan da ta yi tsarki. Wanda ta je ta buya, ta samu guri wanda za a tsarki kanta, ta yi tsarki na janaba, afuwan, tsarki ba na janaba ba, tsarki na haida. Bayan ta gama haidanta, sai ga Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam. Wani tabaraka ta'ala, fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata Jibrilu, fata mathala laha basharan sawiya. Sai ya zo bayan ta sa kaya a jikinta, ta gama tsarki, ta gama wankan janaba, ta dawo, sai ta sa kaya, sai ga Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam ya zo mata, kamar da Sheikh al-Islam da ya kawo a cikin tafsiri, ba da labsiha thiyabaha. Bayan ta sa tufansa, sai Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam ya zo a suran dan adam mai cikakken halitta, bai zo a sura na ruhi ba. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ita ce ina neman tsari ga Ubangiji tabaraka ta'ala daga gare ka, Allah ya tsare daga kai in kana ji tsoron Allah, ma'ana kar ka zo kusa da ni. Ta ɗauka mutum ne, sai take hana shi da kare ya kusance ta. Ce in kana ya khafu Allah tabaraka ta'ala, yana tsoron Allah tabaraka ta'ala. Qala Jibril, sai Jibril ya ce mata inna ma ana rasul rabbiki, ni manzan Allah ne zuwa gare ki, ma'ana dan saƙon Allah ne zuwa gare ki, na zo ne ba ina daga cikin jinsin ɗan adam ba ne, na zo ne in maki albishir, in gaya maki cewa za ki haifi ɗa, ko in hura maki ɗa a cikin cikinki. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ya turo Jibrilu ne ya zo ya mata albishir da zuwan Sayyidina Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana da kuma albishir cewa Annabi Isa annabin Allah ne. Qalat anni yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar. Take cewa ni yarinya ce, ban taba aure ba, kuma babu wani dan namiji da taba kusanta na, ban taba zina ba, ta yaya zan samu ɗa? Sai na Jibril ce haka abin yake, haka Allah tabaraka ta'ala ga dama zai halicci ɗa. Qala kazaliki qala rabbuka huwa alayya hayyin. Haka ubangijin ke ga dama zai halicci ɗa ba tare da uba ba. Allah na gaya mana Qur'ani a wani guri yana cewa inna matsali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa alayhi salam kamar misalin Annabi Adamu ne. Annabi Adamu an yi shi babu uwa babu uba, da ƙasa aka haɗa aka halicce shi. Amma Annabi Isa alayhi salam ana halicce shi da uwa babu uba. Da ke cewa Annabi Isa salam ba mani ba ne. Shi Annabi Isa ai lamarin Allah ne. Inna ma amru iza arada sha'ani kullu kun fayakun. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Nassin Qur'ani ya gaya mana cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika wanda suke cewa Allah uku ne sun kafirta. Sannan kuma Qur'ani har yanzu na gaya mana cewa laqad kafara in waqalat al-masih waqalat nasara masihu ibn Allah. Nasara suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. Saboda haka wannan ina ganin Kirista ne. Ko irin yan bazata ɗin nan da Kiristoci suke turowa Su zo da rigar musulunci su yi magana akan cewa musulmai ne, amma ba musulmai ba ne. Wannan ba musulunci ba ne, babu wani musulunci da ya koyar da wannan abu. Saboda haka maganar cewa ma wani ya ɗauka cewa wannan mutumin musulmi ne, wannan bata taso ba kwata-kwata. Duk wanda yake zaton haka, to ya ma ajiye shi a gefe. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Saboda haka musulmi bai taɓa cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne, ba a taɗe ba a taɓa samu ba. Saboda haka dan wani ya zo ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ba zai dan da sunan shi musulmi ne, to ba musulmi ba ne. Saboda ya musanta Qur'ani, ya musanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lalle ya kamata mu fahimci wannan da kyau, mu fahimci wannan nukuda din. Anan Ubangiji tabaraka ta'ala yake ga ya faɗa wa laja'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Ma'ana ta ɗauki cikin Sayyidina Isa alaihi salam. Wasu malamai suka ce qila hamalat tis'a ashhurin, wasu suka ce wata 9 Annabi Isa ya aranta a cikin jikinta. Wa kima hamalat wada'at fi hinin, ce wasu suka ce a lokacin da aka yi cikin, a lokacin aka haife shi. Wa za huwa allazi yadullu ala siyaqil aya, shi wannan shine abin da yake tafiya akan siyaƙin aya, wanda Abdullahi bin Abbas yana faɗa cewa ma huwa illa an hamalat fa wada'at fi halin. Abdullahi bin Abbas yana cewa Annabi Isa a lokacin da aka ɗauki cikinsa, a lokacin aka haife shi. Imam al-Qurtubi ya naƙalto a tafsirinsa cewa fahamalathu fantabazathu bihi makanan qasiyya. Imam al-Qurtubi ce ba da zalika aqwalan fi muddatil hamli, yayi maganganu, ya kawo maganganu na yanayin adadin kwanaki ko ranaku ko watanni, inda aka yi saɓanin cewa kwana nawa yi. Wa ma zakarnahu an Ibn Abbas huwa asahhu wa azhar. Abin da ya zo daga Abdullahi ibn Abbas shine mafi, shine yafi shahara, inji Imam al-Qurtubi. Ka duba tafsirin Imam al-Qurtubi, sifili na 11, shafi na 93. Insha Allah za ka samu wannan. Kuma Maulana Sheikh al-Islam radiyallahu anhu kawo cikin Fi Riyadit Tafsir, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo cikin Fi Riyadit Tafsir a sifili na 4, shafi na 52. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce lokacin da aka haife shi, a lokacin da aka ɗauki cikinsa, a lokacin aka haife shi. Wa rahmatan minna, ce kuma Annabi Isa rahama ne daga Allah tabaraka ta'ala. Shine ma'ana Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam ruhullahi wa kalimatu, ruhin Allah ne kuma zancen Allah ne. Liman amana bi, amma rahaman rahama ne ga wanda suka yi imani da Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana khalquhu, wa kana ya kasance khalquhu halittansa ne amran maqdiya, wato al'amari ne na ilimi na malaika Jibril alaihi salam ya hura ran Annabi Isa alaihi salam da jikinsa da kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce masa ya kasance, ya ce ya kasance, abun ya kasance da ikonsa. Fa amalat fantabazat bihi makanan qasiya, zahaba ba'da min makaniha. Zahabat, sai da Maryam alaihi salam ta tashi daga gurin da take, ta ne su ci gurin kaɗan. Fa aja'a hal makhadu, ja'a biha makhadun waja'a al wiladati, ma'ana tsananin aihuwa ya zo mata a wani lokacin. Ila jiz'in nakhlati, sai ta ga wani kututturen dabino wanda bushashe ne a gabanin ta je gurin shi, sai ta je ta dafa shi, a nan ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa Abdullahi wa rasulihi ne, kuma Qur'ani zai tabbatar mana da haka. Qala, sai Sayyida Maryam ta ce ya laitani mittu qabla hadha, take cewa ya kaito na, ina ma da na sani wannan abin zai faru da ni, da na san abin da zan gaya mutane, ba san abin da zan ce wa mutane ba. Famannat mautu qabla wuqu'i haza, tace ina ma da tana gurin da ta mutu ne ma kafin wannan abin ya faru da ita, saboda tana kunya me za ta je cewa mutane. Wa kuntu nasiyan mansiya, take cewa in zama an manta da ni kuma abu mantawa, abu ne wanda za a bar shi, wanda ba a san shi ba kuma ba za a karyata ba. Fanadaha min tahtiha, sai aka kira ta, malaka Jibril ya kira ta yake cewa alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya Fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayanni min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ma'ana inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Sayyida Maryam alayhi salatu wassalam, lokacin da ta haifi Sayyidina Isa alayhi salam a wannan kututturen dabino, ta gama da abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ce ta ci, wannan ta girgiza, tana girgiza shi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai bijiro, sai ya bijiro mata da abin. A dabinon zai zama ɗanye kuma ya toho ya yi ‘ya'ya, kuma a lokacin ya zubo mata ta ɗauka ta ci, ya ƙarfafe ta. Ubangiji tabaraka ta'ala da ya mata wannan sai ya ce mata fakuli washrabi, ki ci ki sha, wa qarri ainan, ma'ana ta samu sanyin idaniyanta akan wannan, ta samu ƙarfi kuma akan wannan. Idan kin ga wani mutum, fa in ma tarayanni min al-bashari ahadan, in kin ga wani mutum, ya zo fasalaki, ya tambaye ki an waladiki, akan ɗannan ɗan naki, faquli, sai ki ce masa inni nazartu lirrahmani sawman, ki ce ni na yi nuzuri, na yi bakancin cewa ina azumi, ba zan yi magana ba, ba zan yi magana da wani ɗan adam ba. Ma'ana shine ake kira imsaqu kullu man khadabaka khadabaki, ke ce ki ce cewa yau ke ka kina azumi akan duk wanda yayi magana da ke, saboda ko yana neman jayayya ko na makamanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ran Allah ba ne. Ki ce to ke kin yi azumi, falan kalima yawma insiya, ke ba za ki magana da wannan wani dan adam ba yau. Haza asalus sawm. Wal Shehu radiyallahu anhu ke cewa wannan shine asalin azumi. Fa atat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta zo wa mutananta, ta shigo cikin gari, sai da Maryam tana riƙe da ɗanta Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam. Sai mutane suka ce mata, kin fita kina yarinya, ba taɓa haihuwa ba, taɓa aure ba, kuma kin dawo da ɗa. Qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya. Ya Maryam, kin zo da wani abu mai girma, kin zo da yaro ba tare da uba ba. Ya ukhta Haruna, ya ƴar uwan Haruna. To wannan Haruna din wanda ba maganan malaman tafsir muke ba, akwai Haruna daban-daban, wanda wasu na cewa Haruna Annabi Musa, da wasu na cewa a wani Haruna ne dan uwanta, wasu ka ce a ana magana mutumin kirki. Duk wani mutumin kirki a zamanin su, idan yana mutumin kirki sai a ce dan uwan Haruna. To a nan dai suka ce, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, suka ce mata ma kana abokin ra'a sau'in, babanki ba mazinaci ba ne, wa ma kana ummuki baghiyan, kuma mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Fa min aina laki haza alwalad? To ina ka samu wannan yaron, ya ukti Haruna, ya ke uwan Haruna? Wa ma'ana babanta Imrana ba mutum ne mutumin kirki ba, mutum wanda ba mutumin kirki ba. Sannan mahaifiyarta a Hannatu bintu Faqud, shi ma ba ita din ma ba mazinaciya bace. To ina sai da Maryam ta samu wannan yaron? Fa asharat ilai, sai da Maryam ta yi nuni ga shi. Ai ta alƙawarin ba za ta yi magana ba, ta alƙawarin ba za ta yi magana. Tunda ba za ta yi magana ba, to ba za ta ce ku tambaye shi ba, sai ta yi ishara ta nuni zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Sai suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Ta yaya wanda yake yaro, wanda aka haife shi yau yana cikin tsimma na goyo na haihuwa, ta yaya zai yi magana? Qama alwalad wa huwa fil mahdi wa ashara bi asbihi hakaza. Sai Annabi Isa sallallahu alaihi yana yaro a wani lokaci ya miƙe yake nuna isharan cewa yana cikin wannan tsumma, yake cewa qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. To kai Mustafa kaji, Qur'ani ya ce Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ni ba Allah ba ne. Idan mabiyansa gaskiya suke nema, kada ruɗin giyan soyayya ya hana ku bin gaskiya, kuma karka ji gaskiya daga kowaye, ka ji bakin gaskiya ka karɓa. Ba dole sai malaminka ba, dole sai wanda kake so ba, ba dole sai babanka ba, ba dole sai ɗan uwanka ba. Duk inda ka ji gaskiya ka karɓe ta, ka yi amfani da ta, shine asalin musulunci.
Saboda haka Annabi Isa ya ce qala inni Abdullahi ataniyal kitaba, ya ce ni bawan Allah ne. Ubangiji tabaraka ta'ala turo da littafi shine Injila. Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam shi ya fara maganan cewa ni bawan Allah ne a duniya baki da. Inni Abdullahi. Malam tafsiri su yi maganganu sun ce wannan Annabi Isa shi ya fara faɗan haka. Wa haza raddan, wannan raddi ne inji Shehu Baradallahu anhu ala qaumihi, akan mutanansa allazina ja'aluhu fi ma ba'dahu ilahan, wanda suke sanya suke cewa Annabi Isa alaihi salam cewa shi Allah ne bayan Annabi Isa ya koma ga Allah. Kaga bayan rasu Annabi Isa ne wannan abu ya dinga faruwa. Amma Annabi Isa yana raye babu wani dan wata mata da ya taba faɗan wannan magana. Saboda haka wannan mutumi wanda ya fito a Nijar ɗin nan a jihar Dosso, ƙaramar hukumar Gishami ko Gishame, garin Lokoko, wanda ya sa wa unguwarsu sunan cewa wai unguwar Tudun Faila ko unguwar Tudun Faila, to ya sani a zamanin Annabi Isa bai isa wannan maganan ba. Imma yana neman ɗaukaka ne saboda ya nemi kujeran Gausiya bai samu ba, kuma farko ya nemi kujera a gidan Shehu Abubakar Tota bai samu ba, sai ya ware ya tafi ƙauye, ya je can ya haɗa mutane yana ta waƙe-waƙe. Kuma na faɗa mana jahili ne, bai da karatun addini kwata-kwata, bai da kusa da ilimi. Daga jin magana suka san bai da munasaba da ilimi ko da kusa ko ta kusa ko ta nesa. To da ya faɗi wannan magana, Allah tabaraka ya karyata shi. Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Wanda suke cewa Annabi Isa dan Allah ne ko kuma Allah ne, ƙarya suke yi. Annabi Isa ya ƙaryata su. Wannan nasin Qur'ani ya ƙaryata su. Yace ataniyal kitaba, an turo da littafi shine Injila. Waja'alani nabiyyan, kuma Ubangiji tabaraka ya sanya ni annabi ba Allah ba. Waja'alani mubarakan, kuma Allah ya sani mai albarka aina ma kuntu, a duk inda nake. Kaji abin da Qur'ani ya faɗa. Saboda haka ya rage maka kai Mustafa da mabiyanka da suka kurumce suka makance akan soyayyarka. An ce suna hana mutane bacci ma, suna ta ihu wai suna zikiri, za su kwana ihu, ba zikiri suke ba, suna ihu, suna kiran sunansa, suna cewa shine Allah, shine annabi Isa ma, ko suna cewa Annabi Isa dan Allah ne, suna amfani da cross. To wanda yake amfani da cross, ina shi ina musuluncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ina shi ina musulunci? Har kuma yana cewa wai zamanin nan ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin sa ne shi, wai shine wani wali da ya fito. Wani irin wali? Dan iska ne. Babu wani wali da zai kore annabtar manzala sallama kuma ya kore ce wannan ba zamanin Annabi Muhammad. Qur'ani ya ƙaryata haka, hadisan manzala sallama sun ƙaryata. Abin da ya sama bara mu kawo hadisi ba saboda kar ya yi fatali da su, saboda annabin ma ai ya raina shi, tunda ya ce shi zamanin sa ne ba zamanin Annabi Muhammad ba. Sallama to kaga sai mu ɗauko Qur'anin gaba ɗaya ɗungurungum, wanda direct mutum yana ƙi ya fita a musulunci. Daman ma dai ya fita a musulunci tun fil azal. Duk mutumin da ya ce wa Annabi Isa ɗan Allah ya fita a musulunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma nassin Qur'ani. Annabi Isa alaihi salam ya ce shi mai albarka ne a duk inda yake. Wa awsani bis salati wa zakka, Ubangiji tabaraka ta'ala ya mun wasiya da sallah da zakka, kuma ba sa sallah, almajiransa ba sa sallah. To wannan ta ina suka zama suna koyi da Annabi Isa alaihi salam? Babu ko kaɗan. Saboda haka Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa Abdullahi ne, bawan Allah ne ko manzon Allah. Saboda haka wannan shine sako zuwa gare ka kai a Mustafa, da nasiha da kuma raddi akan maganganunka, wanda farko nasiha ne muke maka. Ka ji tsoron Allah, ka san da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka akan abin da kake yi. Wannan magana da yake cewa wai Annabi Isa dan Allah ne, wannan kafirci ne fita musulunci. Saboda haka ina kiranka kai gaggawan dawowa musulunci, kai gaggawa ka dawo cikin musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa na cewa ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa Annabi Isa, Annabi Isa yana magana da kansa yana cewa Ubangiji ya yi mun wasiya da sallah da zakka, Matuƙar ina raye kuma in yi biyayya wa iyayena. Wa barran bi walidati, in yi biyayya wa mahaifiyata. Saboda mai? Li'annahu la Abul lahu, saboda Annabi Isa ba shi da baba. Na faɗa mana yayi magana ce wai Annabi Isa to idan ba Allah ba ne to dan waye? Dan Sayyida Maryam ne. Wai tan Sayyida Maryam din mata san ba ɗanta ba, ta ce ba ɗanta ba ne. A ina ta faɗa? Babu aya, babu hadisi. Ko larabci mai daɗi bai iya ba wallahi mutumin nan. Allah. Larabci ɗin bai iya ballantana ya kawo nassin Qur'ani ko hadisi manzon sallama. Tatsuniya kawai ke karanta mabiyansa. Saboda haka muna kiransa ya tuba ya dawo ga Allah tabaraka ta'ala, kuma mabiyansa su karɓi gaskiya. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Duk wanda ya imanin cewa Annabi Isa dan Allah ne ya fita musulunci. Duk wanda ya da'awan Annabi Isa dan Allah ne ba musulmi ba ne kwata kwata. Babu magana musulunci tare da shi. Saboda Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam ya ce matakar yana raye to zai biyayya wa mahaifiyarsa, zai yi sallah, zai yi zakka. Kuma wala yaj'alani jabbaran shaqiya, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala bai sanya ni ba mai girman kai kuma mai saban Allah tabar mashaqiyan, mai saban Allah tabaraka ta'ala ko dan wuta. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya hayyan. Zalika Isa bana Maryama qawluhu alhaq. Wannan shine abin da Annabi Isa da sallallahu ya faɗa, maganar sa na gaskiya ne. Allazi fihi yamtarun, wayanda nasara suke dinginuwa da shi, suke cewa yashkuna fihi wa hum nasara, wanda suke magana akan cewa Annabi Isa alaihi salam dan Allah ne ko Annabi Isa Allah ne. Wannan ƙarya ne. Wannan mutumi ina ganin kwangila ne aka bashi na Kiristoci da yan bazata. Saboda ka ji tsoron Allah, ka san da cewa fa Allah zai tambaye karanta shi kiyama abin da yake yi. Kar ka ɗauka cewa iya duniya ne, in baka kuɗi kawai ka cinye to shikenan ka sha wahala. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa yana cewa lazina fi yamtarun, yana cewa ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhanahu idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ma kana lillahi, Ubangiji tabaraka ta'ala bai kasance ba ne yattakhiza min waladin, akan ya ɗauki wani akan matsayin ɗa, subhanahu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya girmama akan haka, ya fi ƙarfin haka. Iza qada amran, shi Allah tabaraka ta'ala idan ya ga sha'an, ya ga daman abu, ya kudurci abu, ya ga daman yin sa, arada an yuhdithahu, yana son ya aiwatar da abu, fa inna ma yaqulu, kare abin da Allah yake cewa lahu ga wannan abun, kun fa yakun, kun sai cewa abun kasance, fa yakun sai kasance. Shi Annabi Isa haka ne. Can Qur'ani ya ga maka inna masalal Isa inda Allah ka masalal Adam, misalin Annabi Adam, Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Inna ma amru khalaqahu min turabin, Allah tabaraka wa ta'ala Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Adamu alayhi salatu wassalam da turbaya da ƙasa. Sun makara lahu kun fayakun, sannan ya ce wa Annabi Adamu kasance, ya kasance. To haka Annabi Isa ma Allah ya ce mishi kasance ne kawai ya kasance, babu wani abu a ciki. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Isa kasance, a cikin cikin Sayyida Maryam ya kasance. Babu maganar dan Allah ba ne, babu kwata, babu wani musulmi ya faɗa haka wannan maganar duk duniya gaba ɗaya. Ballantana ya ce wai shi gausi, gausi sai dai gaushi, sai dai gaushi, gaushi dai na wuta. Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mu kuma ya shiryar da bayan mu, ya kare mu daga wannan masifa da take faruwa a duniya yanzu. Wa min zalika khalaqa Isa min ghairi abin, da wannan Allah tabaraka ta'ala ya ce Annabi Isa ba tare da uba ba. Wa anna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna Allah, lallai Ubangiji Allah, rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum shine Allah ku. Kaji Annabi Isa ya ce shi Allah ne ubangijinsa, shi ba dan Allah ba ne, shi bawan Allah ne. Wa rabbukum kuma shine ubangijin ku, fa'budu, ku bauta wa Allah tabaraka ta'ala. Haza siratun mustaqim. Wannan mimma qala lahum, abin da ya gaya musu nan, haza wannan almaskur, abin da aka ambata, siratun ai dariqun, hanya ce, mustaqimu, miƙaƙƙiya, wanda tana kai mutum zuwa ga aljanna. Saboda haka wannan ya ishi a wanda yake neman gaskiya ya bi ta, ya karɓa, ya yi amfani da ita. Sannan ga maganarsa na gaba wanda za ka yi dariya idan ka ji abin da yake faɗa.
Collier, share your music, share your love.
Bari mu kunna shi ya faɗa sai ku ji.
Collier, share your music, share your love.
Wani waliyi ne za a yi yamma. Eh, dama dai manzanni duka da annaba gabas. Su ne ranakun. Duk inda ka ci an yi wani jagora ko manzo ko wani gausin zamani, to shi ne ake shi ne rana. To za a wani waliyi ne yamma wanda hakan zai ɗauka shi gabas. Shi ne ake ce ma rana, amma ba wata rana wai a ce a waye gari rana ta kullo ba a gana hakan har abada. Sannan Yajuju Majuju cewa a fita har Yajuju Majuju wa hum min kulli hadabin yansuluna, har dai lokacin da Yajuju Majuju za su shigo a cikin ƙasa ta kowane kafa bai zaka suna shigowa. Da ba tura ƙasar ko amma ga mutum ƙasar da abin kallo na.
Kun ji abin da ya faɗa cewa Yajuju wa Majuju da kuma rana za ta fito ta gabas ta faɗa yamma na tashi kiyama, wannan ba wani rana ba ne in ji sa dawo kansa. Kaji labari kawai yake, babu wani maganan wani in ji sa. Amma ya cewa wai babu wani maganan wani Yajuju wa Majuju da zai zo, sannan ko babu maganan wani rana da zai fito ta yamma ya faɗa ta gabas, ji shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Ya ce wai wani waliyi ne za a yi ta yamma, wai duka annabawa da waliyai an yi su ne ta gabas, saboda haka shi shine waliyin da aka yi ta yamma, daga shi shikenan shine ma'anan tashin kiyama da tashi. To banda hauka, idan ranar ta fito kwana nawa da fitowanka to kai? Eh, idan ranar ya fito ai yara shikenan, daga nan tashi kiyaman kenan. Ba wai ranar za ta tafiya ba ne, ta tafiya ba ne shekara shekaru. Saboda haka ba haka ba ne, ƙarya kake yi Mustapha. Mustapha ne kusan shi ko menene? Saboda haka wannan duk tatsuniya ne yake karanta, babu dalili a kai. Nasin Qur'ani ne manzon sallama, nasin hadisi manzon sallama ne ya faɗa mana, kuma dole duk musulmi ya yarda da wannan. Tambaya shine, in dai kai ne waliyin, in ma da wali ne misali fa kenan, ina ce haka ne misali, to ya kai har yau ba ya tashin kiyama ba, yaushe kai shekara nawa da fitowanka? Na samu labarin ma an kama shi ko, amma ina jin kamar an sako shi ko, yake ka san duniya ta zama sai a hankali. Allah tabaraka kiyaye. Wannan shine maganar da ya. Sannan kuma akwai ayoyin Qur'ani da ya babbata suke batawa. Kaga wannan ya nuna maka cewa musulmai da Qur'ani ba. Wanda da Qur'ani ba zai bata ayoyin Qur'ani ba. To abin da yake damun su ina ganin jahilci, rashin fahimtar Qur'ani ne, shi yasa su kuma yana son yayi a girmama shi, shi yana son mulki, yana son a san shi shahara a duniya ji shi, ba Allah ne a gabansa ba. To lallai muna masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya san wallahi tallahi zai mutu. Ina babansa? In babansa na raye, ina kakansa? In kakansa na raye, ina kakan kakansa? Na tabbata ba sa nan. Ka ji tsoron Allah, ka sani cewa Allah tabaraka ta'ala zai tare kira ta shi kiyama, za ka amsa wayannan maganganun da kai a gabansa. Mutanen da ka halakar kuma lallai Allah zai waci haƙƙinsu, da kai da su duka za ku shiga wuta. To babban haɗarin shine a kusa yan uwa a wannan gari wanda ake kira Satazai ko a wanda suke ce ma Lokoko a nan jamhuriyar Nijar, a ƙarƙashin a jihar Dosso, a ƙaramar hukumar Gishami, a garin Lokoko, wanda yake cewa wai suna unguwar Tudun Faila. To akwai zan yi nasiha zuwa ga mai garin wannan garin. An ce dan uwansa ne, kuma an samu su yan uwa sun yi masa raddi, sun yi raddi wa mabiyansa a garin, saboda sun fitina al'umma, kuma suna jan yara, suna sai su kwana suna ihu, suna wakan coci, suna zikiri, kuma suna kiran Allah Allah, kuma suna kiran Jesus, suna kiran Annabi Isa alaihi salam, suna cewa shi Allah ne, shi Allah ne. Sada mutane da wannan abin suna hana mutane bacci a anguwa. To ya samu su yan uwa da suka fito suka masa raddi, suka masa rudud, da sarkin garin da limamin garin Suka hana su, suka taka masu birki, suka sa musu karan tsana a garin. To limamin ya sani, idan sun bashi kuɗi ne, to ya ji tsoron Allah. Ba ina nufi, ba ina cewa an bashi ba, amma ya sani Allah zai tashi kiyama a matsayinsa na wakilin musulmai a garin. Shi malami ne, idan sarkin garin mai suna Marafa Bawa Balarabe, a wanda ya zama shine mai garin Satazai, ka sani idan shi jahili ne, to kai liman ɗin kai ba jahili ba ne. Idan irin limaman ƙauye ne ba su da karatu, to ka tura gurin masu karatu, ka gaya mu, ka tambaye su cewa akwai wanda aka taba cewa, wani malami da taba cewa Annabi Isa dan Allah ne? Sai ka ji. A gane abin da kyau. Saboda haka kai kuma sarkin garin ko dakacin garin ko mai garin garin ko mai anguwa ne ma ban sani ba, ko hakimi ne, wallahu alam, na Satazai ko Satazai a garin Lokoko, to ka sani mai garin Satazai, a wannan daure ma dan uwanka gindi da kai, wallahi ba zai amfane ka ba duniya da lahira. Kuma kar ka ga cewa da dan uwanka ne na jini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda dan uwansa, dan uwan babansa, da aya ta sauko a kansa, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat fi jidha hablum min masad. Sura na musamman Allah ya saukar akan shi Abi Lahabin da matarsa, cewa Allah ta tabbata digadigansu a wuta. Kai kuma gashi ka goya wa ɗan uwanka baya yana yaƙan addinin musulunci, kuma kila kai ma ka cikin musulmi ne. Sani, man dalla ila alkhairi ka fa'ili. Duk wanda ya taimaki alkhairi kamar shi ya aikata alkhairi, to duk wanda ya taimaki sharri shi ma kamar shi ya aikata sharri din. Duk wani aiki da zai bata da mutane, wallahi da hannunka akai. Ka sani, Muhammad bin Abdul Wahhab da aka yi fara har yaɗa wahabiyanci a duniya baki ɗaya, wanda ya samu wani sarki ne wanda ya taimaka masa, ya agaza masa, wanda suka yaɗa aƙidar wahabiyanci a duniya, wanda har ya kai ga daga cikin mabiyansa suna cewa inna asaya haza khairun min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi. Cewa a sandan shi ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi, a'udhu billahi. To wannan ba ƙaramin musifa ba ne. Daga ƙarshe, ta sani Allah tabaraka ta'ala ya ɗaura wuyan wa'annan bayinsa a hannunka ne. Bayinsa da suke ƙarƙashinka, Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka akan su ranar tashin kiyama. Wanda suna yana halakar da mutane saboda dan uwanka ne, kai kuma ka goya masa baya. Saboda haka mun buɗe layi ga masu kira. A duk wanda zai kira ya kira, muna expecting din kiransa ya ba da gudunmuwansa da zai bayar a kai, ya za a yaƙi wannan shiɗanin mutumin. Wanda daga hanyoyi nasiha ake masa da kuma rudud a kansa. Saboda haka kai sarkin Satazai, ka sani idan ka dakatar da su 'yan matasan garinku ko matasan malamai na garinku, to mu kam dai mu ba ma 'yan ƙasar ka bace, mu 'yan Najeriya ne, kuma baka saka mana rashin hankali ba, baka saka dakatar da mu akan masa dan uwanka rudud ba. Ba za mu taɓa ƙyale shi ba, ba za mu taɓa ƙyale shi ba, kuma za mu yi ta warware asirinsa har duniya ta gane shi, arwayin da suke gindinsa su guje shi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sani daga yanzu duk motsinsa na sani, duk motsinsa da yaransa a tafin hannuna yake. Na nan daga nan Najeriya, ina dakonsa. Saboda haka lallai lallai ku ji tsoron Allah. Ƙarya kake yi, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa Abdullahi, bawan Allah ne. Ya ce inni Abdullahi atani alkitab. Qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu.
Allah ya sanya ni annabi kuma mai albarka a duk inda nake. Wannan shine a takaitaccen abin da za mu karanta maka. Sai kuma shi wannan ɗin kai ma bari mu baka ayan Qur'ani, idan ka karyata shi nan sai ka haɗu da wutar jahannama. Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Ubangiji tabaraka ta'ala faɗa Qur'ani na cewa cikin suratul Tauba: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, har zuwa ƙarshe yake cewa fatarbasa tilawa hatta tilawa bi amri wa amwalun iqtaraftumuha wa tijarat takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi tarabbasu hatta tilawa bi amri fatarabbasu hatta tilawa bi amri inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqin. Ubangiji tabaraka ta'ala cewa idan iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da makusantanku da dukiyanku da kuma kasuwancinku da garuru gidajenku, Allah sai da mace guda takwas, sun fi sauyuwa a gare ku akan san Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukar kalman Allah tabaraka ta'ala, to ku sani ku fasikai ne. Allah zai tarwatsa ku, zai wasa ku, zai rarraba ku. Ku jira abin da Allah tabaraka zai muku ranta zai muku. Yace inna la la yahdil qawmal fasiqin, Allah baya shi da mutane fasikai. To idan ka ji wannan nasiha ka kibi, ka tabbata cewa kai fasiki ne. Shi wannan sarkin garin, shi mai garin nasu, mai garin sa Tazai, Balarabe Bawa ko a menene wa sunansa? Marafa Bawa Balarabe, Marafa Bawa Balarabe, ka ji ne daga nan ka saurari lallai abin da nake gaya maka, na tabbatar sako dai isa maka. Ina kuma roƙon yan uwa a share ɗansa duk duniya ko ina, saƙon ya tabbatar ya isa ma wannan mutumin da sarkin da limamin. Kuma na samu labarin cewa ko wani malami shi ma da ya fara yin nasiha masa, ya masa raddi, sai yaransa suka fara masa waƙe suna yabansa, sai ya daina. Wallahi wannan malami muna ganin girmansa, ba za mu ambaci sunansa ba, amma saƙona ya isa, zai isa masa. Muna girmama ka, muna ganin ka mutumin kirki, muna kadarta maka har yanzu dai muna maka kyakkyawan zato. Kar ka biye wa son zuciya da son girma, ka halaka kuma ka halakar da al'umma. Ka ci gaba da masarajin da ka ɗauka kana yi, tunda kai kana ƙasan, mu ba ƙasan muke ba, mu in a ƙasan muke, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yi maganin sa da shi da sarkin gaba ɗaya. Kowa ya sani, san mu mutanen Najeriya ne, ba ma tsoron wani ɗan iska kan gaskiya. Kuma ni haifaffen garin Jos ne, wanda daga ƙasar ka ka san suwaye musulman garin Jos. Wannan shine saƙon mu zuwa gare ka. Saboda haka idan soyayyen ɗan uwanka ya fi maka Allah da manzon Allah da ɗaukar kalman Allah tabar da jihadi saboda ɗaukar kalman Allah tabaraka ta'ala, to ka sani kai fasiki ne, in ji Qur'ani. In dai ba za ka shirya ba, to kai fasiki ne, in ji nassin Qur'ani. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah ya bai shirya da mutane fasikai. Sannan abu na ƙarshe, ka sani idan ka yi ƙoƙari ka dakatar da wannan abin, wannan fitinan, shi wannan sarkin ga zamana wanda ya yi man sanar sota hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya ƙoƙari ya creating abu mai kyau, yana da ladansa, yana da ladan wanda ya aikata irin wannan aiki har zuwa tashi kiyama, ko mutum da wanda suka aikata kan lada a kansu, kana da lada a kansu. Saboda haka idan ka ki, to shikenan ka zama man sana sota sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Ka daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, ka daga cikin wayanda suka aikata aiki mummuna da wanda suka koye su suka aikata irin wannan aiki har zuwa tashi kiyama, suna da zunubi a kansu har zuwa tashi kiyama. Saboda haka wannan idan tun da ka hana wa'innan mutanen da suka ga za su iya ba da lokacinsu da rayukansu da iliminsu da Allah ya ba su da kuɗaɗensu a kan su yaɗa wannan sharri da wannan mutumin yake yi, a watsar da shi, mutane su guje shi, Ka ƙi ba su goyon baya, ka dakatar da su, kana su wa'azi, kana su yin karatuka da sauransu, saboda ka sani za ka haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala tashin kiyama, Allah zai kama ka. Allah zai kama ka. Kuma duk wanda ya ɓata da hannunka a ciki, wallahi kai Balarabe Bawa, Balarabe Bawa ko menene, gashi nan dai sunan nasa, suna ne haka dai wani Marafa, Marafa Bawa Balarabe. Sani duk wanda ya halaka a garin Satazai da ƙaramar hukumar Gishami, Gishami ne ko Gishami ne? Gishami, a jihar Dosso, a jamhuriyar Nijar, kuma a duniya baki ɗaya, wanda ya bi fatawan wannan ɗan uwan naka ya halaka, to kana da commission a kai har zuwa tashin kiyama. Duk wanda ya ɓata ya ɗauki Annabi Isa matsayin Allah ne ko ɗan Allah ne, to wallahi kana da commission kai wannan sarkin garin. Sako mu zuwa gare ka, ko ka tuba ka kira ɗan uwanka Mustapha wanda yake da'awan Gausiya, kuma yana da'awan cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma yana da'awan cewa Isa zahiran komai halak ne, a je coci, a je masallaci, duk ɗaya ne. To lalle, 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 lalle ka kira shi ka mai nasiha, ja mashi kunne, kar ƴan uwantaka na jini ya hana ka masa nasiha. Idan kai haka, ka hana a yi masa, kai baka yi ba kuma ka hana a masa rudud dan mutane su ƙaurace masa, su guje shi, to ranar tashin kiyama sai Allah ya tsaye da kai da kai da shi a gaban Allah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaban bayin Allah, kowa ya gani, a yi sakayya, a tura ka wutan jahannama, a maka tambayoyi kuma sai ka tafi wuta. Wannan shine nasiha na zuwa gare ka, da kuma girmama kujeranka na sarauta da Allah tabaraka ya baka na sarkin al'umma, amma kuma matsalan baka da ilimin addini, kuma malamin limamin garin shi ma bai da ilimin ne ina gani, da yana da ilimi ko yana tsoro ne, da zai ƙaurace ma wannan haɗin gwiwa da aka yi aka hana wa'innan matasa masaranti. Saboda haka lalle, lalle, lalle ku tuba ku koma ga Allah. Muna cikin wata Ramadana, idan ka tuba kai Mustafa da yake da'awan Annabi Isa ɗan Allah ne, da shi sarkin garin da ya ɗaure maka gindi, da limamin garin da ya ɗaure muku gindi, to lalle, lalle ku sani in kun tuba wata Ramadana Allah zai yafe muku. Karɓi kalmar shahada, ku dawo musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kuka ƙi, to kun halaka, kun ɓata, kuma za ku ɓatar da mutane. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu, ya kare mu daga wannan sharri. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarka Shehu Ibrahim. Saboda haka ina roƙon mutanen Lokoko da su yaɗa wannan abun ko ina a garin, ko ina duk gurin da ake sa wa'azi, ko menene ake sa, wanda sauti ya tashi to a yaɗa shi, saboda wasu za su shirya insha Allah, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya gane cewa ba zai iya ba, ƙarya yake, jahili ne, ba addinin musulunci yake ba. Idan kuma contract aka bashi, to ya ji tsoron Allah ya tuba, ba daga kan shi aka fara ba, kuma za a ƙare a kansa ba, kuma ya dawo ga Allah tabaraka ta'ala, ya tuba. In ya tuba Allah zai yafe masa, ya dawo musulunci. Kullun bi amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatiha salatul Fati. Fatiha salatul Fati. Allah biya bukatun mu, Allah shirya da mu, shirya da bayan mu, Allah kiyaye mu. Allah ba mu ikhlasi, albarka na sama, ya barwa mu da hasada da ƙeta da mace gulma da riya. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raba mu da ɓata. Allah ka shi mu a cikin addinin musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a cikin ɗariƙar Tijjaniya, cikin Farisho Ibrahim. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarka Qur'ani, albarka wa azimat Ramadana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. السلام عليكم.